Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙisas Hayat. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sadaka suke ta yi tare da rabawa almajirai addu'a domin a yi nasara gurin samo Farha cikin ƙoshin lafiya. Suna nan cike da sa rai domin sun sako Ubangiji a cikin lamarinsu, suna da tabbacin zai shigo lamarinsu. Ɓangaren Hafsat tana nan a yanayinta na zama a keɓantaccen guri domin yin tunanin Abdul. Abin yana damun iyayenta domin kuwa kullum ramewa take yi tana ƙarewa a tsaye. Da haka suka shigo da ‘yarta Humaira cikin lamarin. Ko Allah zai sa ta sanar da ita wani abun, don su dai sun yi iya ƙoƙarinsu amma ta ƙi faɗin dalili. Humaira abokiyar wasarta ce, sun shaƙu matuƙa, don haka suke hasashen za ta iya binciko wani lamarin daga bakinta. Sai dai Humaira ma ta yi yin duniyar nan Hafsat ta faɗa mata dalilin shigarta wannan hali, amma ta ƙi cewa komai. Da ta matsa mata ma sai ta fashe da kuka. Humaira ta ɗauki jakarta ta tashi tsaye ta nufi ƙofa ta ce, "Hafsat, na rantse da Allah, matuƙar na tafi yanzu ba zan sake dawowa domin jin halin da kike ciki ba. Balle ma ki sa ran zan kawo miki mafita. Kin san dai abin da zan iya ko?" Da sauri ta tashi ta zo da gudu ta faɗa jikinta ta sake rushewa da kuka. "Anty please, babu wannan maganar tsakaninmu. Matuƙar ba za ki sanar da ni halin da kike ciki ba." Ta ƙwace jikinta za ta fice, ta riƙo ta da ƙarfi cikin kuka ta ce, "Anty, Jaiz nake so. Shi zuciyata take ƙauna. Wannan abun kunyar kike son in sanar da ku?" Zaro manya-manyan idanunta ta yi tare da dafe ƙirji ta ce, "Jaiz bom?" Sai da na dara saboda kaɗuwar da Humaira ta yi. "Ba bom ba ne shi anty, ba ki san waye shi ba ne. Wallahi ban taɓa ganin namiji irinsa ba. Ke kanki da za ki gan shi sai kin tabbatar da cewa babu wani ɗa namiji da ya ɗara shi. Da kin faɗa tarkon ƙaunar Jaiz kamar yadda na faɗa." Saukar bahagon mari ta ji a kan kuncinta, daga ita har Humaira sun tsorata da marin. Suka yi sauran kallon Ummi da take ta huci. Allah ya tsare ta da ƙaunarsa. Munafukar yarinya, ashe kin ma san Jaiz? Har kina iya tantance shi? Har da ƙaunarsa? Shi ne kika yi ƙarya wa jami'an tsaro? To asirinku ya tonu ke da Jaiz ɗin naki. Yanzun zan kira ASP su zo su tafi da ke su ta dukanki. Za ki yi bayanin gaskiya. Ummi, ki saurare ni please. Ki min shiru Humaira. Wannan yarinyar za ta jefa mu a bala'in da soyayyar da muke mata ba zai amfanar da mu komai ba. A kan wani la'ananne? Ta juya ta fice a fusace. Humaira ta kalli Hafsat ta mata tambayar neman tabbaci cike da mamaki. "Hafsat, wai ke ce kuwa?" Maimakon ta ba ta amsa sai ta ce, "Anty, yanzu me Jaiz ya muku kuka tsane shi? Har da la'antarsa fa Ummi ta yi." Tausayi ‘yar uwar tata ta bata ganin yadda take kuka mai cin rai. Ga alamu maganar da take yi har cikin ranta ne. A ranta ta ce, "Lallai kin haɗu da bala'i sister." A fili kuma ta buɗe mata hannayenta ta faɗa jikinta tana ci gaba da kukanta, ita kuma tana bubbuga mata baya. Kwance take a makeken gadon nan ta takure can ƙuryar gadon, ruwan sama ake tsulawa mai tsananin ƙarfi tare da buga tsawarwaki a kai a kai. Duk ta rikice, ga shi ita kaɗai ce a kamfacecen ɗakin mai kama da gida guda. Wata tsawa aka kwankwatsa mai firgitarwa, ta yi ihun razana ta duƙunƙune kanta tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kar ka karɓi raina a wannan baƙin gidan na ‘yan ta'adda. Ka yafe min duka laifukana Allah." Ta saki ihun razana jin an dafa ta, ta ɗago kanta. Idanunsu suka sarƙe cikin na juna, sati kenan rabon da ta gan shi. Ya ƙara kyau kamar aljani don shi kullum ƙara kyau yake yi. Hankali kwance ya ce, "Mene ne?" Ta ji haushin tambayar. Ji ta yi kamar ta rufe shi da duka, amma da yake taimako take nema. Sai ta riƙo hannunsa jiki na rawa ta ce, "Don Allah Abdul, ina nufin Sadiq, ka fitar da ni daga wannan gidan, ba na son in mutu arniya. Ka kai ni cikin masu sallah." Tun da yake shigowa ɗakin baƙanta masa rai take yi, amma yau dariya maganarta ta bashi.
Sai dai bai yi dariyar ba, ya ja yatsunta a natse zai yi magana idanunsa suka kai kan zoben hannunta. Ya ƙura wa zoben idanu bai ce komai ba, ya kai agogon hannunsa jikin zoben ya haɗa su. Nan da nan zobe ya yi ‘yar danja. Ya ɗago suka haɗa idanu. Ya numfasa ya ce, da gaske kike son kashe ni? Tambayar ta zo mata a bazata ne sai ta tsaya kallonsa. Shi ma bai ƙara maganar ba ya kama yatsan da take da zoben ya zare sannan ya tashi tsaye ya fice. Ta bi bayansa da kallo. Tsawon minti 10 ya dawo ya zauna kusa da ita ya zuba mata idanunsa, ji ta yi ya dabaibaye ta. Da ƙyar ta iya ɗauke idanunta daga gare shi. Na tambaye ki, ba ki ban amsa ba. Da gaske kina so in mutu? Mene ne amfanin rayuwarka a gare ni? Hmm? Ya ɗan murmusa sannan ya ce, saboda kina so na, saboda kina so na. A masife ta kalle shi ta ce, God forbid, na tsa. Ta kasa ƙarasawa saboda it's not easy ta kalli cikin idanunsa ta iya masa tsiwa. Saboda kallon da ya kafe ta da shi. Ina sauraron ki, ki kalle ni ki ce ba kya so na. Ba abu mai sauƙi ba. Ta kau da kai ta ce, ka saɓa fahimta. Na tsane ka, kai ne fa Jaiz, makashi mai haɗarin gaske. Mene ne abin so daga gare ka? Na san ka. Bindigar da ta ji ya ɗaura mata a hannu ce ta dakatar da ita daga maganar. A tsorace ta kalle shi ya ɗaga mata gira ya ce, kashe ni. Zaro idanunta ta yi ta ce, what? Ka yi hauka ne? Ki kashe ni na ce. Ya buga mata tsawar da ta saka ta duƙunƙunewa tare da ƙwalla ƙara. Ya tashi tsaye yana zagaye ɗakin yana huci. Kin yi kuskuren zuwa gidana da na'urar bi diddigi. Kin yi kuskure. Jaiz ba kamar kowa ba ne. Babu wanda zai iya kama ni balle ya tafi da ke daga nan sai bayan raina. Ya juyo ya nuna ta da yatsa. Yadda ya birkice yake ihu ya sa ta ɗago tana kallon sa. Eh, babu wanda ya isa ya zo ya tafi da ke daga nan. Ba na son yin mummunan ta'addanci a yanzun. Amma kina so ki tilasta ni na aikata. Ina faɗa miki babu wanda zai koma a raye matuƙar son da nake miki gaskiya ne. Ya juya zai fice ta sauko daga gadon tana kiransa amma bai saurare ta ba, ta yi saurin tare shi ta hanyar shan kansa ta ce, Jaiz, me za ka yi kuma? Ba ka da hankali? Yaushe za ka yi nadamar abubuwan da kake aikatawa? Ke? Ya buga mata tsawa tare da nuna ta da yatsa ya ce, ni mahaukaci ne. Kin ji daɗi? Na ba ki amsar tambayarki, ki ba ni hanya. Ba zan ba ka hanya ka kashe 'yan ƙasata ba. Zargin me kake yi ne? Zargin me kake yi ne? Wannan zoben ya Abid ne ya bani lokacin da ya dawo daga Canada. Shi kenan kawai, amma ka zo kana wani cewa zoben diddigi. Ka bar jiharmu ta zauna lafiya don Allah. Ta haɗa hannayenta tare da rushe masa da kuka. Wani irin ƙaunarta ya soki zuciyarsa, wani irin sanyi ya ratsa zuciyarsa. Ya rintse idanunsa for a while sannan ya buɗe su a kanta ya ce, okay, kin san ina son ki, ba na son kuka please. Ya janyo ta zai rungume ta, ta janye tare da gudu zuwa ɗakinta. Ya sosa girarsa ɗaya sannan ya sauke ajiyar zuciya. Ya wuce falonsa na musamman. Ko ta ina cikin falon na'urori ne da suke aiki da shi ta yanda suka so. Me aka gano a kan zoben? Ya ce bayan shigowarsa. Jami'an tsaro suna aiki a kan signal ɗinsa, yanzun haka har sun fara biyo shi. Ya yi murmushin mugunta ya ce, ku bi nasu diddigin ku gano duka motsinsu. Za a musu aiki lokaci guda. Yes boss. Ya tashi tare da ficewa daga ɗakin cike da baƙin rai da shirya mugun tanadi. Daga can wurin jami'an tsaron kuma ƙarƙashin jagorancin Jason suka nufo bakin dajin da za su shiga duniyar Jaiz. Ya yi umarni da a tsaya a gurin, komai Jason zai yi yakan yi ne cike da wayo da basira. Yana da shirinsa a ɓoye da babu wanda ya san da shi har wanda ya ba shi aikin. Miƙa ya yi ya ƙare wa dajin kallo sosai sannan ya ce, Ya'u. Ya'u ya sara ya ce, yallaɓai, ka tsaida signal ɗinmu a nan gurin. Duk yanda za a yi kar mu bar nan na tsawon kwana ɗaya. Kai kuma fighter ƙirgo mana nisan inda zoben nan yake daga nan. To yallaɓai. Ya buɗe na'urar da suke aiki da shi, da sauri ya kalle su ya ce, yallaɓai, an fa gano mu yanzun haka a kanmu zoben yake aiki ba a kansu ba.
An ɓata tsarin. Murmushi Jason ya yi ya ce ya makara ai, zan bi next plan ɗina. A shiga motoci a bi wannan hanyar. Yallaɓai, ga shararriyar hanya, da ita muka bi. Wannan lissafinka ne, ku yi yadda na ce. Gaba ɗaya motocin suka shiga dajin suna ratsa duk wani sarƙaƙiya da kwari domin kaiwa gaci. Har suka iso inda sarƙaƙƙiyar dajin ya yi yawa. Inda sarƙaƙƙiyar dajin ya yi yawa, Jason ya umarni da a firfito a nutsa cikin dajin da ƙafa. Sun yi tafiya mai tsawo kafin idanunsu suka fara hango tsaunukan da Jaiz yake. Amma su a gare su ba su san da hakan ba domin sun rasa diddiginsu. Abu ɗaya dai da suka tabbatar a wannan daji, za su riske sa da ɗiyar Dr. Ahmad. Guys, kowa ya shirya sosai. Kuma ku kasance a ankare da komai. Jaiz yana da haɗari. Tunda sarƙaƙiya ta yi yawa, wataƙila mun kusa isowa inda yake. Ba zai bar wannan daji haka kawai ba, tunda already ya san da zuwanmu. Duk da a tunaninsa yanzu muna bakin hanya. Getting? Yes sir. Suka haɗa baki gurin faɗa. Bayan fitarsa daga falon, ɗakinta ya koma ya zauna tare da fuskantar ta yana sauraron kukanta. Ya ɗaga waya ya kira matar da take kula da ita, ki kawo mata fruit. Yana faɗin haka ya kashe wayar ya ajiye ya dawo da hankalin shi kanta. Matsalar mata, son koke-koke. Yanzu kuma mene ne? Abdulbar, sai ta yi shiru. Ehem, ci gaba. Duk ƙorafin da kike da shi, say it, zan saurare ki kuma in bi dukkan dokokinki. Me yasa kake wannan ta'addancin? Me yasa ka jefa rayuwarka cikin masifa? Ka kalli yadda Allah ya maka ni'imomi tun daga surarka. Me yasa baka gode masa ba? Me yasa ba za ka yaba wa Ubangijinka ba? Ta yi shiru ta share majina sannan ta tashi da sauri ta kamo hannunsa ta ja shi zuwa gaban madubi. Ta tsaida shi yayin da surorinsu duka su biyun ya bayyana a jikin madubin. Ka kalle ka, ka kalli ayoyin Allah a kanka. Shin ya kamata ka masa butulci? Ka kafirce wa wannan ni'ima? Kalli tarin dukiyar haramun da ka tara. Da ka yi haƙuri da ka tara su ta halattacciyar hanya. Tunda ƙaddararka ce, me yasa kake kan hanyar da za ta ruguza duniyarka? Take ƙoƙarin ruguza lahirarka. Jikinsa ya yi matuƙar sanyi ya tsaya yana bin ta da kallo. Jaiz, ka tuba, ka daina kashe rayukan al'umma ba bisa haƙƙi ba. Al'ummarka kake hallakawa da hannunka. Za ka fice a musulunci idan ka yi sakaci. No Farha. Ya damƙe hannunta da ƙarfi ya tsagaita sannan ya ce, ni kin san abin da aka min? Ki tsaya ki saurari amsar tambayarki ta farko tukunna. Dalilin da ya sa na zama ɗan ta'adda ba zaɓina ba ne, zaɓin al'ummata ce. Ya rintse idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir sannan ya buɗe ya ci gaba. Mahaifina, mahaifiyata, ƙannena maza da budurwar ƙanwata duka na rasa su a lokaci guda. Jaiz ba sunana ba ne, sunan da na haɗa da haruffan farkon sunayen ƙannena J Jamilu, I Ishaq, I Ismail, Z kuma Zahraddeen. Wannan na haɗa ya ba ni Jaiz. E biyu a matsayin I biyu suke. To dukkaninsu da mahaifiyata Amina da mahaifina Abubakar aka ƙone ƙurmus a kan haƙƙinsu. Sai ga hawaye nan yana fitowa daga idanunsa, cikin muryar kuka ya ci gaba. Gonar gadon mahaifina da Honorable ya nemi ya zalunce sa a kai ya ƙwace, wai nasa ne. Hakan ya sa mahaifina ya ce zai kai shi ƙara matuƙar ya dage masa, domin kuwa yana da hujjoji da shaidun da za su tabbatar da cewa gonar tashi ce. Ya sake shiru ya juya mata baya ya ci gaba da cewa mahaifina bai samu wannan damar ba domin a daren wannan rana aka banka musu wuta suka ƙone ƙurmus. A lokacin ina school, a can labarin ya riske ni. Na dawo gida na taras komai babu, mama, baba, sister J. Ya tsaya ya yi sheshsheƙa sannan ya ci gaba da cewa ba na son wani abu a duniya kamar sister Amma sai ƙonanniyar gawarta na taras. Na rasa murmushinta da barkwancinta da yawan rawan kanta. Na rasa ƙannena da suka dawo min da soyayyar da nake wa Sista Jamila. Na rasa komai duk a sanadiyyar Honorable. Ba zarginsa nake yi ba. Shi da kanshi ya sanar da ni abin da ya aikata, duk saboda wannan filin. Ya gargaɗe ni da cire raina a kan maganar fili matuƙar ina son rayuwa. Idan kuma ina son abin ‘'yan uwana ko da mutum ɗaya, in sanar da maganar filin nan. Ko da an tambaye ni in ce mahaifinmu ya sayar. Haka kuwa aka yi. Da ‘'yan uwansa suka tambaye ni maganar gonar sai na ce ya sayar saboda ina son yin ƙarfi domin in ɗauki fansa da hannuna. Jin haka dangin mahaifina suka ce tun da ni da uwarmu mun saka shi ya sayar da gonar ya ba mu mun cinye, sai in je in riƙe rayuwata da abin da ya yi saura daga dukiyar gonar. Babu wanda ya sake sanin rayuwar da nake ciki daga cikinsu. Ƙanin babana da ya bar ni na zauna a gidansa suka zuge shi ya kore ni. Wai ba ni da halin ƙwarai zan lalata masa yara. Na shiga ƙunci, na yi kuka. A kasuwa na koma kwana ga karatuna ya dakata. Abincin da zan ci sai na yi bararsa da ƙyar ake ba ni ma. Wata rana ana kyarata ana dukana haka za a ban loma a wurga a bakina. Na fara ƙoƙarin fara yin dako haka nake ɗaukar kayan a bani 20, 10 har 5 ma. Ina ɗan samu in ci abinci komin ƙanƙantarsa sai kuma na dinga rashin lafiya kullum na kwanta barci sai in yi ta firgita ina surutai. A wannan surutun mai gadin kasuwar ya fahimci wani abu game da ni. Har ya tuntuɓe ni akan abin da nake yawan faɗa idan zazzaɓin dare ya rufe ni. Na so ɓoye masa amma da ya dage sai na sanar da shi halin da nake ciki ya yi kuka dattijon nan. Ya nemi ya taimaka min har ya haɗa ni da wani barista da zai taimake ni a ƙwato min haƙƙina. Ya karɓi kes ɗin da muhimmanci duk da ba ni da sisin da zan ba shi har mun shiga kotu da shi zuwan farko. Yayin da mahaifin ƙawarki Barista Tanko ya taimaka masa gurin tsara takardun bogi da halarto da su a kotu kuma da sa hannun mahaifina a kan takardar. Alƙali ya ɗage sauraron ƙarar zuwa sati 3. An ba ni damar kawo hujjoji kafin zagayowar ranar aka kashe dattijon da yake gadin kasuwa da barista da ya tsaya min. An dawo kotu ba ni da mai tsayawa a kan kes ɗina. Ƙarshe kotu ta tabbatar masa da fili. Na sake faɗawa uƙuba, kowa guduna yake don an canfa cewa duk wanda ya raɓe ni sai ya mutu. Yunwa da azabar wulaƙanci ta sa min bushewar zuciya don har duka aka mini jina-jina idan na shiga jama'a saboda baƙin jini. Daga nan na fara saka ƙarfi idan na ji yunwa sai in yi ƙwace in gudu in je in sai abinci. Daga haka har na fara manyan sace-sace. Nakan saci mashin har mota da na zama saurayi sosai. A kan wannan aiki na haɗa daba muka fara sace-sacen da muka addabi gari. Domin a kan mota ko mashin sai mu kashe mutum har lahira. Duk wannan abun zuciyata tana kan Honorable. Ina shirya yadda zan ɗau fansata a kansa da duk hukumomin da suka taimaka masa. Ya ci bilis kan kashe min iyaye. Daga masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.